Duk ɗariƙu da ake da su jiya da yau, ba a taɓa kafirar ɗariƙa irin ɗariƙar Tijjaniya ba. Duk ɗariƙun da ake da su jiya da yau, ba a taɓa kafirar ɗariƙa irin ɗariƙar Tijjaniya ba. Duk ɗariƙu da suka fito ƙarara suka bayyana da kafirci, babu ɗariƙa ta bayyana da kafirci irin ɗariƙar Tijjaniya.
Tarƙashi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai sauraro, bayan sallama irin ta addinin Musulunci, muna sake yi maka maraba lale marhaban da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Sai ka gyara zama, ka nutsu, ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin jin batun da muke ɗauke da shi a yanzu haka daga can babban birnin Lome da ke ƙasar Togo, inda a yau Sheikh Sa'idu Mai Kwano tare da Baffa Hotoro suka samu wata gagarumar lacca, a inda muka tsakuro muku batu na Sheikh Sa'idu Mai Kwano. Kamar yadda kuke ji, yana bayyana cewar babu wata kafirar ɗariƙa irin ɗariƙar Tijjaniya, kamar yadda ya faɗa kuma ya ƙara jaddadawa. Shin meye dalilin sa, kuma me yasa ya faɗi haka? Mai sauraro, sai ka biyo mu a sannu a hankali, daki daki, dalla dalla, domin sauraron abin da muke ɗauke da shi a yanzu haka don fahimtar abin da yake akwai. Allah ka ba mu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ka ba mu ikon binta, ka ba mu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ka ba mu ikon guje mata. Mai sauraro, a yi sauraro lafiya.
To irin wannan tsaye da hujja da Allah maɗaukakin sarki akan Nasara, al'amari ya bayyana gare su, ya bayyana ga kowa cewa maƙaryata ne, kafirai ne, mushrikai ne, abinda suke kai ba addini bane, ba daidai bane. To irin wannan gatancin fa shi Allah ya muku mutanen Togo. Aka gane ɗariƙu gaba ɗaya ba addinin Musulunci bane. Kamar yadda manyan malaman Saudi Arabia suka yi zama na bincike na ilimi, suka bibiyi littattafan da aka wallafa a zamanin Shehu Tijjani, suka bibiyi littattafan da Alhaji Ibrahim Inyas ya rubuta, suka yi masu karatun kwakwaf, suka bi su daki-daki, ɗaya bayan ɗaya. A ƙarshe suka rubuta littafi mai suna Attijaniya. Suka ce duk ɗariƙu da ake da su jiya da yau, ba a taɓa kafirar ɗariƙa irin ɗariƙar Tijjaniya ba. Duk ɗariƙun da ake da su jiya da yau, ba a taɓa kafirar ɗariƙa irin ɗariƙar Tijjaniya ba. Duk ɗariƙu da suka fito ƙarara suka bayyana da kafirci, babu ɗariƙa ta bayyana da kafirci irin ɗariƙar Tijjaniya. To yau gashi Allah maɗaukakin sarki a garinku, a birninku, a mahaifarku, a tushenku, a asalinku, Allah ya tabbatar maku ɗariƙar Tijjaniya ba addini ba ce. Shugaban ƙasarku ya hujjace 'yan Tijjaniya da gayyato malaman Saudiya, malaman da suka fi kowa kusanci da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, 'yan garin Makka, 'yan garin Madina, wanda surorin Alkur'ani haka suke, daga sura Makkiya sai sura Madaniya. Allah maɗauki sarki ya sanya ma shugaban ƙasar ku hikimar cewa a koma ma asali. 'Yan dariƙa sun yadda a Makka aka fi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, a Makka aka aiko shi, a Madina ya hijira, a Madina ya mutu. To tunda addinin nan tushen shi asalinsa Saudiya, to a kira malaman su zo su tabbatar da ahlus sunna ne kan daidai ko 'yan dariƙa ne kan daidai. Suka zo kuma suka tabbatar maku da cewa ahlus sunna su ne suke kan daidai. To ƙalubalenku mutanen Togo, kuma ƙalubalenku mutanen Lome, hanya ta farko za ku ci gaba da taimakon sunna shine karatu. Ku tashi ku yi karatu, ku fahimci addinin nan da Annabi Muhammad ya zo da shi. Ku.
Ku gane shi da kyau, kuma ku san cewa mafi girman abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi shine tauhidi. To ku san meye tauhidi. Mafi hadarin abin da manzon Allah ya zo ya hana shine shirka. Kar ku yi wasa, ku tashi ku karanta tauhidi, ku fara daga littattafan الشيخ الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب. Ku nemi littattafansa duka, ku bi su a hankali, ku karanta su wajen malaman sunna, ku haɗa su da sharhohan da malamai, musamman malaman Saudiya, suka yi. Ku karanta da 'ya'yanku, matanku, bayan ku kun karanta, kun iya, kun fahimta. Ku ci gaba da karanta da mutane tauhidi a wannan gari naku. Abu na biyu, ku guje mu saɓani, ku guje mu rarrabuwa. Ahlus sunna ba a san su da rarrabuwa ba. Ahlus sunna ba a san su da saɓani ba. Cikin ma sunayen ahlus sunna akwai sunan da ake kira aljama'a, yan haɗin kai. Daga ahlus sunna ba su taɓa rarrabuwa ba. Ku manta da son zuciya, ku manta da hasada, ku so junanku, ku ƙaunaci junanku domin ku taimaki addinin Allah. Allah ya taimake ku, Allah ya riƙa maku, Allah ya maka ku albarka, Allah ya taimaki musulunci da musulmi. Allah maɗaukin sarki ya yada, ya faɗaɗa da'awar tauhidi a wannan ƙasa, ya girmama ta da sunna da ahlus sunna. Wa bi hadal qadari kifaya, walhamdulillahi rabbil alamin.
To wannan kenan, mai sauraro, ka saurari Sheikh Sa'idu Mai Kwano yayin da ya gudanar da wata lacca tare da takwaransa Sheikh Baffa Hotoro a can babban birnin Lome, ƙasar Togo, inda muka samu damar tsakuro muku kaɗan daga cikin laccar daga bakin Sheikh Sa'idu Mai Kwanon, yayin da yake tabbatarwa da al'umma cewar babu wata ɗariƙa da ta kafu bisa kafirci in ba ɗariƙar Tijjaniya ba, kamar yadda dai ya yi bayani kuka saurara daki-daki, dalla-dalla, har Allah ya ba shi dama ya faɗi dalilansa, kamar yadda kuka ji kan cewar a lokacin baya can, daga baya kenan, lokacin Sheikh Ibrahim Inyas, akwai rubuce-rubucen littattafai da aka gudanar. Haka zalika shi ma akwai littattafan da ya wallafa a karan kansa shi Sheikh Ibrahim Inyas ɗin. Sai ga manya-manyan jigajigan malamai na Saudi Arabia sun yi zama na tsanaki, sun yi duba akan littattafan da Sheikh Ibrahim Inyas ɗin ya wallafa da kuma wasu daga cikin malaman da suka wallafa wannan littattafai. Sai aka fitar da sakamakon wani littafi guda wanda yake da suna Attijaniya, wanda a wannan littafi ne malaman suka ƙara tabbatar da cewa babu wata ɗariƙa da aka kafa ta bisa kafirci wacce gaba ɗayanta al'amarinta kafirci ne illa Tijjaniya, kamar yadda shehin malamin Sheikh Sa'idu Mai Kwano ya yi wannan bayani daki-daki, dalla-dalla. Duk dai kun saurari batutuwan nasa daga can ƙasar Togo. Sannan ya ƙara godiya ga shugaban ƙasar Togon, inda ya zauna ya yi tsanaki, shi ma ya kira da dukkan wasu ɗariƙu da kuma ahli sunna kan cewar a zo a yi zama a fitar da wacce take da hujja, kuma waɗanda suke da akan daidai a tabbatar da su a wannan ƙasar. To a haka ne dai aka gayyaci manya-manyan malamai na ahlus sunna daga Saudiya, inda aka zo aka yi wannan zama a wannan ƙasar ta Togo, aka tabbatar da ahlus sunna su ne akan tafarki daidai. Sai aka yi ajiye batu na ɗariƙar Tijjaniya, aka yi watsi da shi. To bisa wannan, Sheikh Sa'idu Mai Kwano ya yi wa shugaban ƙasar godiya, sannan kuma ya ƙara yin jan kunne da 'yan ƙasar a ƙarshe, inda ya ja kunnensu a kan su tashi su koyi addini tsayin daka, sannan su tsaya akan Ƙur'ani da hadisi, sannan su karanci tauhidi domin su zo su karantar da iyalinsu da 'ya'yansu da 'yan uwansu, domin babu wani abu da ya tsaya akan daidai in ba tauhidi ba, kamar yadda Sheikh Sa'idu Mai Kwanon yake faɗakar da su a cikin wannan lakca tasu. To mai sauraro, wannan lakcar dai in kana da buƙatar gaba ɗayanta, za ka iya tafiya shafin Sheikh Baffa Hotoro domin samun ta complete.
Har da shi ma Sheikh Baffa Hotoron ya yi bayani daki-daki, dalla-dalla, kafin nan Sheikh Sa'idu Mai Kwanon ya karɓa, shi ma ya ɗan yi tsokaci, inda muka tsakuro muku tsokacin nasa kamar yadda kuka saurara. To muna roƙon Allah Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya bamu ikon gane gaskiya gaskiya ce, ya bamu ikon binta, sannan ya bamu ikon gane ƙarya ƙarya ce, ya bamu ikon guje mata a koda yaushe. Mai sauraro, mun gode da kasancewarka a cikin wannan tasha ta mai albarka. Bisalam, a huta lafiya.